Babban dalilin da nake cewa mun ci nasara a kansu, wallahi bisa hujja, bisa dalili, ba za su iya karawa da mu ba. Lokacin da wannan matsala ta taso ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba su ne suka dinga cewa sun ba da deadline ma gwamnatin jihar Bauchi, ko dai a kama ni a tsare ni, ko da su zo su ƙona wannan masallaci su rusa shi? Waye wannan magana? Ɗan ra'asul jarima. Kuma muna da shi, muna da bidiyo da muna da audio. Suka yi wannan kurare, suka ce bayan lahiya sun ba da deadline ma gwamnati, kuma gwamnati ta biye musu ɗin, aka kama ni kuma aka kai ni kurkukun. Aka samu su rubabbun ahli sunna munafukai su kuma, wanda ina mayar musu da raddi, su ma sai suka shiga ciki, suka ce ai mu ma bai ƙyale mu ba, mu ɗin ma wanda yake iddayin suna, mu iddayin suna bai bar mu ba, da haka mu yanzu kawai abin da muke buƙata a kawar mana da shi. To kuskuren da suka yi da farko, sai suka ce ai muƙabala. Su da yadda suka shirya, na ce ba zan yi ba. Idan na ce ba zan yi ba, to na ba da ƙofar ni da kaina a kama ni. To God so kind, sai na ce na yarda. To da na ce na yarda, na karɓi a yi muƙabala, kuma shine al'amarin sai rikice. Plan A ya lalace, sai aka je plan B. Shine yanzu duk da haka ɗin dai, duk da an janye muƙabalan, duk da haka dai me kenan? A kama ni. Aka kuma kama ni ɗin. Suka ce a kai ni kurkuku, kuma aka kai ni. To yanzu da kama nin da kai ni kurkuku ɗin ya ƙare har abada. Kuma su wadda suka kama ni, mun daidaita cewa za su janye ƙaransu, ni ma zan janye nawa da ke Court of Appeal. Shikenan, ba kare bin damo. Za su janye, zan janye. Kuma zaman da aka yi su suka nema. To alhamdulillahi.